Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya gargaɗi hukumar Hisba ta jihar da ta riƙa taka tsantsan wajen kiyaye haƙƙin ɗan adam yayin aiwatar da ayyukanta. A kwanakin baya ne dai hukumar ta Hisba ƙarƙashin shugabancin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ta riƙa ziyartar wasu wurare da ake aikata baɗala a jihar Kano, tare da kamo waɗanda take zargi da aikata baɗalar, tare kuma da gayyatar wasu masu amfani da shafin sada zumunta na TikTok don yin gargaɗinsu, wanda kuma bayan gargaɗin ta fara kama su tare da gurfanar da su a gaban kotu. Sai dai gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf a wannan rana ya bayyana ɓacin ransa kan matakin da hukumar ta Hisba ta ɗauka na kai samame wuraren aikata baɗalar tare da kama jaruman na TikTok. A wani ɓangare na jawaban da ya gabatar yayin ganawa da malamai a fadar gwamnatin Kano, Gwamna Abba Gida Gida ya bayyana damuwarsa kan wani bidiyo da ya ce ya yi arba da shi kan yadda hukumar Hisba ta jihar Kano ke gudanar da ayyukanta wajen kama waɗanda ake zargi da aikata laifuka masu nasaba da baɗala. A yayin taron wanda Abba Gida Gida ya yi wa malamai nasihar lura da ɗawainiyar da ta rataya a wuyansu, ya bayyana cewa ya ga wani bidiyo jami'an hukumar Hisba suna cicciɓar 'yan mata da samari ana ɗora su a mota da sunan gyara. Kalaman Gwamna Abba Kabir Yusuf na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da shugaban hukumar ta Hisba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana takaici kan yadda tarbiyya ke ƙara taɓarɓarewa tsakanin al'umma a jihar Kano. A wata hira da BBC, Daurawa ya ce 'yan siyasa na cikin manyan ƙalubalen da hukumar ta Hisba ke fuskanta, kuma hakan na faruwa ne yayin da ake zargin gwamnatin jihar Kano ita ce ta fitar da jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya daga gidan gyaran hali bayan da kotu ta tura ta ajiya domin jira ranar da za ta yanke mata hukunci. Abin da ya sa wasu ke zargin cewa kalaman Gwamna Abba Kabir Yusuf ɗin ya yi su ne domin nuna rashin jin daɗin shi da kama Murja Kunyar da hukumar Hisba ta jihar Kano ta yi.
Ina so ne kira ga hukumomi waɗanda Allah ya ɗora wa alhakin lura da tarbiyya ta matasa, musamman in muka yi maganar Hisba. Hisba wata hukuma ce mai albarka, hukuma ce wacce muka ɗauke ta da martaba, kuma muka ɗebo bayin Allah wanda muka san za su iya, muka ce ga amanar al'ummar jihar Kano nan, kuma al'ummar nan mazansu da mata, ga kuma amanar mu mu kanmu da muke shugabanni. Amma ma'anar yin hukuma shine a yi abin da yake daidai, kuma a bawa gwamnati shawara, kuma a samu haɗin kai na shawarwari tsakanin gwamnati da masu lura da wannan hukuma da kuma masu ruwa a tsaki da tsaki. Na ga wani bidiyo wanda ya tada mun hankali. Kira muke da jan hankali, gyara muke so. An ɗebi motoci an je inda wasu matasa ke barna, maza da mata, amma yanda aka dinga ɗebo su ana duka da gora, suna gudu ana bi da gora ana taɗile kafarsu, ana ɗebo su kaman awaki haka a jefa su a cikin Hilux. Wani ma, Allah ya kiyaye, in kashin bayansa ya karye, spinal cord ɗinsa, ya gama yawo har abada. Wannan muna ganin kuskure ne babba. Ka ɗauko rungumo matashiya ko matashi ka jefa shi kaman akuya a cikin Hilux. Na ga bidiyo da aka je inda ɗalibai a Bayero suke, har inda suke, har ɗakunansu, ana duka, ana rungumo su, ana jefa su a cikin mota. Mu muna ganin akwai gyara. Mun saka hukuma saboda yi wa addinin Musulunci hidima, amma idan ana irin waɗannan abubuwa, to yaran masu su kangare. Abin da ake so su yi na gyaran, sai kuma a zo a samu opposite of it. Allah kiyaye, idan yaran nan suka kangare mana a jihar Kano, yaya za mu da su? Amma a fita da motoci, a fita da jami'an tsaro, a hada da Hisban, a hada da police, a hada da civil defense, ba ma so a hada da soja. In aka hada da soja ta ɓaci. A je da SS, duk inda aka san ana wani aiki mara kyau, a je a kamo waɗannan yara ko waɗannan mutane, a damƙa su a hannun hukuma ba tare da an cutar da su ba. Don Allah yana son ka kare mutuncin ɗan adam ɗan uwanka. Duk zunubin da mutum yake yi, Allah baya son a tozarta shi. Kun fi mu sanin wannan.
So da haka ina kira ga dukkan hukumomi da suke da nauyi irin wannan, wanda wasu ku a cikin ku na tabbata akwai mambobi, da a dinga zuwa ana yi wa jami'ai wato bayani da wa'azi na yanda za a dinga tsari, na yanda za a dinga kamo masu laifi kuma a danka su ga hannun hukuma.